Rikici ya ɓarke a TikTok bayan matar wani sanata ta yi bidiyo tsirara. 'Yan Nijar sun fara hayya-hayya kan ziyarar hafsan sojan Najeriya. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine sai dai mu ce ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, domin rikici ya ɓarke a TikTok a halin yanzu, inda aka ce matar wani sanata a jihar Yola fa ta yi bidiyo tsirara, wanda wannan bidiyo da kuma wannan labari shine ya karaɗe shafukan sada zumunta. Lalle ɗan TikTok Dadilola shine wanda ya fara bankaɗo wannan sirri, kana kuma Alpha Charles Borno ta zo ta tabbatar da wannan cakwakiya, inda halin yanzu a TikTok ana can ana ta fafatawa kan binciko ko kuma bankaɗo wannan bidiyo domin jama'a su gane wa idonsu. To sai dai kuma har yanzu babu bidiyon, sannan kuma akwai waɗanda suka ce lallai sun ga bidiyon, amma suna tsoro su yi sharing, wato su ɗaura a shafukan sada zumunta, domin kuwa abun tsiraici ne, za a iya rufe maka account. To ma sauraro, ga nan da yadda rikicin ya ɓarke, sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Ni fa na fi son idan ba ku san abu ba ko ku yi haƙuri ku san me kuke yi kafin nan ku yi magana. Matan chairman ne ko matan sanata ne? Ita ne ta je ta yi wangale ta je ta yi wangale wangale. Aka ci kuma aka sha. Ehe, aka ci aka sha. Kun fuskanta ko? So yanzu na ga wai mutane sun fara zuwa comment section din Biyola ana cewa ai bi wai bidiyon Biyola ne yayi leaking. Bidiyon Biyola yayi leaking a gidan uwarku ko a gidan ubanku? Wa'anda suka ce sun kai, zan ma saka hoton Biyola a bidiyon nan. Wa'anda suka kalli wannan bidiyon, saboda na ga mutane da yawa a comment section suna cewa ai sun ma sun ga bidiyon, sun ma sun ga bidiyon. Ehe, ba Biyola bane. Biyola jiki duk madara. Biyola ta fi wannan matan haske. Biyola ta fi ta kyau. Biyola ta fi ta haske. Sannan Biyola ina ta ga jikin da wanda wai kin yi gajau akan gado, tumbinki duk nan ko ina a nan naɗe, a nan naɗe, a nan naɗe, a nan naɗe. Yanzu saboda Allah, baiwar Allah, baki ji kunya ba? You are a disgrace to womanhood. You are a disgrace to Christianity. Na rantse miki da Allah, this is as in, kin manta lokacin da kike kan altar kina taking oath akan aurenki? Kina fa da aure fa, kar mu manta kina da aure. You are a Christian, kina da aure, amma kika je kika buɗe ana ta sasukarki. Ɗayan ma har da lashe-lashe. Bayan ya gama ci, ya gama ci, ya gama ci, kawai sai na ga katon banza ya zo yana saka harshe yana sha. Eh, ɗayan Christian ne dama, tun da mu dama a Kristoci ai akwai ɓata gari da yawa, yan iska. Ba abin da ku iya sai dai mace ta buɗe ku dinga ci. Yan iska, ku rasa ma. Yanzu kai dan Allah, kai da ka buɗe kafa ka ci wannan matar ta buɗe maka kafa ka shiga ka ci, baka ji tsoron Allah ba? Kai da kake Christian, baka ji tsoron Allah ba? Baka da mata, baka da yaya? Hai, bidiyon abin kasanta. Kin manta ki shaving ne? Ko kai ma ka manta kai shaving? Jesus! Sannan kuma aha, haba malam, haba malam, kai fa musulmi ne, kai ma ɗayan, kai fa musulmi ne. Wallahi musulunci bai koyar da kai haka ba. Kayi asara wallahi. Idan aka bibiya, wallahi matarka, wallahi, wallahi, wallahi matarka bata wuce tafi biyu, matanka sun fi biyu. Amma dan bura uba da bala'i da rashin sanin ya kamata, ka zo kana cin matan mutum, har kana mata bidiyo, har tana ah, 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 ba ganin fuska na. You are very stupid to say that. You are very I, you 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 may thunder fire you and fire your generation. You're very stupid. Shegiyan mata kawai, mara kunya, cikakkiyar mara kunya. Ni da aka share min.
Update, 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 morning update, morning update. Matan aure, matan aure, matan aure, matan aure. Kije kika baza jikinki ana ta sasukanki, ana miki video. Kina matan aure na sasukanki, ana sasukanki, maza har guda biyu, kai wannan kai ɗayan ma har da lashe lashe. Irin shi gashi nan gashe ya iya lashe kwano. Yake ta yi. To video ya fita. A'a, in an zo an yi magana an ce muku da cewa Allah ya kafa, annabi ya kafa, ku ce ho ho. Gashi nan shi sa Allah yake ta tona muku asiri a doron kasa. Kina matan aure, mai kai ki zina? Ai kowa ya san hukuncin wacce ta yi zina da aurenta. A jefe ta da duwatsu, a saka a tona rami a saka ta kanta kawai za a bari a dinga jefan da duwatsu har ta mutu. To ke ka wannan ya halatta akan kina matan aure, ga mijinki, ba abin da kika nema kika rasa, gida mai kyau har garin Abuja, mijinki chairman ne na a Adamawa State. Chairman ne ko a wani ina ne, ban san local government din ba, ko kowa ya tambaye ni menene sunan local government din.
Kika je kika sami 'yan siyasa guda biyu wanda maybe ma colleagues ɗin mijinki ne, suka dinga sasukanki, suka miki matan aure, sai ku ce kar a zo a faɗa wai an tona musu asiri. To ga video ya leak yana ko ina, sai ga kina ana ta sasukan ki, kina kar a nuna. To an nuna fuskan ki ko kin yi raba sheshe da kayan alatinki, sai sasuka ake, sai sasuka ɗayan ma har da wani irin wasa da yake. Kun niyan acting BF kuka yi daman. In ba haka ba, wani sensible matan aure zaki je? Kamun Allah ne fa wannan fa, kamun Allah ne da ishara, kamun Allah ne da ishara. Allah ya sa bidiyon ne kai ma mijin ke wajarar da ke dan kutuman ubanki, saboda wannan ai ba imani ba ne. Yaushe zaka yi zama da irin wannan ballagazan, a ce matan gashi nan ta yi porn video? Dan wannan porn ne. Yanzu ya kamata a je a kai shi porn site ne a ajiye su. Matan aure, jama'a, ku ji tsoron Allah. Ba ita kaɗai ne a table ɗin nan, ba ita kaɗai ne a table ɗin. Akwai matan auren da suke aikata abin da ke aikata. To asirin ku ya fara tonuwa. Haka asiri Allah zai dinga tona muku asiri one by one. Tun daga duniya yanzu ake ganin ishara. Ƴan kutuman buran uba shegu. Kun ga ido na, wallahi ko bacci ban yi ba saboda abin sai da ya taɓa ni sosai. I felt it. Ina tunanin irin wani irin hali ne mijinta zai shiga, wani condition, wani situation ne zai shiga, a ce matanka na aure da ka aure ta, ka sa kuɗi ka kai gidansu aka aura maka ita, ta je ana sasukanta, ba namiji ɗaya ba, maza har biyu, ɗayan nashi baki, ɗayan nashi ja, two colors. In gaya muku, ɗayan mai ja ne, ɗayan kuma mai wannan. Mun ga komai, mun ga hulan bibin da komai da komai, everything don show castigated. Biyola, update ya zo ta Adamawan ku fa, yar garin ku ta yi abun kunya, ta tafka abun kunya. Kuma dole in faɗa, na faɗa a samun gas. Biyola, ki fito, ki fito. Ina ta neman number ki an tiyo miki shi in miki magana a WhatsApp. Ina ta neman number ki in miki magana a WhatsApp in ce to kin ji wani mummunan labari da ya fito ta wurin ku, sai ban same ki ba. Dan Allah, dan Annabi, ki mun comment. Ki mun comment, ki tura mun number ki, mun DM, sorry, ki mun DM, ki tura mun number ki. Akwai labari a kasa, Biyola, akwai kayan alatu na wata mata yar Adamawa ya fito. Na faɗa a samun gas, ni na ce ta je ta yi. In an zo an ce sai ku ce ana tona musu asiri. Allah ne yake nuna musu ishara, ba wani tonon asirin da muke musu. Ai asiri ya riga ya gama tonuwa tunda ta baza jikinta ana sasakanta a banza.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma halin yanzu shine 'yan Nijar sun fara hayya hayya kan ziyarar hafsan sojan Najeriya. Lalle 'yan Nijar sun fara hayya hayya ne sakamakon wani rikici da ya barke a kwanakin baya, inda shugaban hafsan Najeriya ya yi magana kan abin da yake faruwa tsakanin Nijar da Najeriya. A da dai Najeriya ba ta goyon bayan Nijar, amma a halin yanzu abun fa ya fara juyawa, domin kuwa an fara gane gaskiya, an fara haɗa kai. Wanda wannan tsohon furici da hafsan Najeriya ya yi, shugaban sojoji, shine ya ɓata wa 'yan Nijar rai, wanda hakan da suka gan shi a Nijar suke ta faifan bidiyo bayan bidiyo a TikTok domin nuna rashin jin daɗinsu. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba dai yanzu za mu kawo muku faifan bidiyon sai ku gane wa idonku yadda abun ya kasance. Amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe domin samun sabbin shirye-shiryenmu.
Salamu alaikum. Aka ce durkusa ma wada ba gashiya ba ne ba. Hafsan sojojin Najeriya Christopher Musa, ga ka a Yamai. To ni yanzu tambaya a nan na shine, me ya kawo ka Yamai? Ko me ya kawo shi Yamai? Ya zo ne don saboda matsaltsalun da ƴan uwanmu, aminanmu, ƴan uwanmu a musulunci, ƴan uwanmu a addini, ƴan uwanmu a yare, ƴan Najeriya suke ciki a arewacin Najeriya. Allah Ubangiji wa ta'ala ya kawo ƙarshen waɗannan matsaltsalun. Ya zo ne don waɗannan matsaltsalun, koko ya zo ne don saboda Turawan Faransa da Turawan Yahudawa na duniya ta sai da yawo wadda take jagoranta su masu gidajensu, ya zo ne a kansu? Christopher Musa, baka ji kunya ba? Yau ga ka kujera guda da ƴan Niger da hafsan hafsan sojojin Niger wanda ka ce a baku kwanaki za ku je ku kare da su. Ga sunan ƴan ta'adda na bidiyoka da kuɗi sun fara ɗaukar sarakuna. Yanzu zuwa zuwa gwamnoni za su fara ɗauka in ba ku ɗauki mataki ba. Wallahi demokarasiyan nan, Christopher Musa, ba alheri ne ba gare ku. Kun sani, mun sani. Ƙannan ku ne, yaran ku ne a soja, don saboda yaron soja kamar ɗa ne yake gare shi, shi cikin yaran soja. To waɗannan mutanen, wallahi al'azim, in dai ba ku tashi kuka ɗauki mataki ba, wallahi al'azim ƴan demokrasiyan nan sai sun ƙare su. Mu dai abun da muke fata, Allah ya ba wa arewacin Najeriya zaman lafiya, Allah ya ba dukkan duniya da Afirka tamu da yankinmu na Sahel zaman lafiya. Amma wallahi Allah ya nuna muna ayoyi waɗanda ba ma sai an je an buɗe maka hadisi ko Alkur'ani an karanta maka ba. Physically, practically. Yanzu ku al'umma, a ganin ku 'yan Najeriya da 'yan Niger, Ku gaya mana, menene Christopher Musa ya zo yi Niger? Akan me za a tattaunawa da shi? Akan dawowa da Bazoum, ko akan matsaltsalun da arewacin Najeriya suke ciki, wanda a da ƴan uwanmu ne ƴan Niger sojawa suke ɗoka shiga da motocinsu cikin Niger, su shiga har cikin Baga, su shiga cikin Najeriya don su kama ma 'yan Najeriya yaƙi da ta'addanci. Me ya kawo shi? Ana ku tunani, mu haɗu a comment section.
To ma sauraro, anan muka kawo muku ƙarshen labarin, amma kafin mu tattara, ga bitar muhimman kanun su. Kun dai cewa rikici ya ɓarke a TikTok bayan matar wani sanata ta yi bidiyo tsirara, inda halin yanzu rikici ya ɓarke. Kun dai ji yadda Dadi Lola da kuma Alfachas Borno suka bankaɗo wannan sirri, sannan kuma suka bayyana cewa lalle abin da yake faruwa babu ruwan Maryam AB Yola a cikinsa. Kana kuma kun ji cewa 'yan Nijar sun fara hayya-hayya kan ziyarar hafsan sojan Najeriya da ya a ƙasar Nijar, inda suka yi alawade da wannan abu, sannan kuma suka nuna cewa ba wai alawadan ba ne, sai dai sun yi alawade da furucin da wannan hafsan Najeriya ya yi akan shugabansu na sojoji a kwanakin baya, wanda hakan ne ya sa yanzu suke tunatarwa da mutane. Lalle wannan rikici na bidiyo wanda wata matar sanata ta yi ya tada hankali ba kaɗan ba, sai dai mu ce Allah ya kyauta. To masu sauraro, a nan muka karkare labarin. Kar ku manta ku danna mana subscribe domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗora. Ku huta lafiya.